Mu so mu ji cikakken sunanka daga bakin ka. Sannan kuma gashi bayan gold ana exchange da sauran hada-hada. Ga kuma ciyaman na capacity. Ko ya abin yake?
To, a taƙaice dai sunana Alhaji Aliyu Abdullahi Zugana, CEO Zugana Gold and Enterprises. Wannan canji mun fara shi ne da 'yan shekaru kaɗan da suka wuce ta sanadiyan iyayenmu da suka zo suka kafa wannan kasuwanci a nan. Mu ma muka zo muka fara along the line a cikin tafiya haka muka zo muka tsinci wannan tafiya mai suna ƙungiyar kare mutunci da cigaban matasa ta jihar Enugu State baki ɗaya, wadda ta samo asali daga jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abdul Saraki. Wannan shine takaitaccen abin da zan ce game da wannan ƙungiyar. Ƙungiya ce wadda take faɗakarwa akan illar shaye-shaye, sana'a, matasa su dage da kasuwanci, su bar shaye-shaye, su taimaki iyayensu. Ƙungiyarmu tana zuwa wurare irin su prison, asibiti, tana taimakon zawarawa, kuma takan ba da jari ga matasa masu ƙananan hali. Ƙungiyarmu takan je police station belin ƙananan irin wanda suka yi laifin wanda kuɗin su bai taka kara ya karya ba. Mukan je mu bele su. To, wannan shine.
Ranka ya daɗe, gashi bayan canji da kuma hada-hada harkar gold ana sauran hada-hada a shagon wannan kamfani mai albarka. Kamar me da me kuka fi gudanarwa a wannan kamfani?
To, a wannan wuri mukan yi canji na kuɗaɗen ƙasashen waje kowane iri, irin su dollar, euro, pounds, sefa, kuɗin Cameroon, Niger da Cotonou da Ghana. Mukan siya gwal kuma mu siyar, irin 22 karat, 24, 18, 9 karat and 14 karat haka. Mukan sai da hula saboda mutanenmu ma'aikata 'yan arewa masu zama nan waɗanda ba sa son suna sa ƙananan kaya. Mukan sai da turare da glass domin gayu da kuma matasa masu capacity domin su haska birninsu da dai sauran abin da ya dace, su kare mutunci, kamar kin gane kenan.
To mai girma ciyaman, ga ka jagora a wannan kamfani mai albarka, kuma bayan nan jagoran matasa na fannin a kare mutunci. Wane kira ko shawara kake da shi wa matasa?
To, a koda yaushe muna kiran matasa da su hanzarta wurin shiga wannan ƙungiya mai albarka domin irin taimakekeniya da take yi. Wannan ƙungiya tana taimakon kai da kai. Idan mutum ya samu lalura na rashin lafiya ko aure ko suna ko wani abu, akan duba a gani, sai a nan take a yi ciyaman ya yi kira na gaggawa a taimaka ma mutum domin ya samu ya yi abubuwan da ya dace a lokaci. Hakan kuma idan muka samu wani marashi lafiya wanda 'yan uwansa ba su da ƙarfi, ƙungiyar kare mutunci da ci gaba takan shiga ta taimaka ta ba da kuɗaɗe. Azumin nan da ya wuce mun je masallatai ne da dama inda ake tafsir, mun ba da tallafi tallafi. Mun je asibitin da ke, me sunan wancan asibitin ta shigowa garin Enugu daga Port Harcourt. Mun je can mun ga marasa lafiya mutanen mu, mun dan tattaimaka. Muna kira ga matasa waɗanda ba su riga sun shigo wannan ƙungiya ba da su shigo a yi wannan tafiyan tare da su.
Ranka ya daɗe, ko me ya fi ƙalubalantar ka ta fannin kasuwa ko wannan jagorancin al'umma?
To, alhamdulillah, a ɓangaren kasuwanci gaskiya babu wani ƙalubale sosai. Dama kowane kasuwanci mutum yake yi ya san akwai lokacin da zai zo ya sayar, wani lokaci kuma ya yi asara, wani lokaci kuma ya zo ya koma haka. A ɓangaren ƙungiya kuma mukan samu 'yan suka masu cewa ƙarya ne, shirme ne, waye waye, kaza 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 kaza. So irin waɗannan mutanen wasu mun san su, sai mu shiga a cikin gidansu mu yi taimakon da ba za su iya yi ba. Ta haka muke maganin waɗannan mutanen. Dama duk abin da za ka yi akwai 'yan suka, akwai 'yan goyon baya, so muna fuskantar waɗannan abubuwa gaskiya tsakanin da Allah.
Ranka ya daɗe, a ƙarshe me za ka ce wa al'umma game da wannan kamfani da kuma abubuwan da ake gudanarwa?
To, wannan kamfani namu mai albarka, alhamdulillah, mun faro shi daga kaɗan, yanzu yana girma ta sanadiyar addu'o'in iyaye da kuma taimakon Ubangijinmu. Ba abin da za mu ce sai dai mun gode ma Allah da ya kawo mu wannan matsayi. Domin yanzu gaskiya alhamdulillah ba za mu ce komai ba. Mun mallaki abubuwa da yawa kuma mukan iya yi ma kanmu abubuwa har mu taimaki wasu waɗanda ba ma 'yan gida ba misali. So gaskiya babu wani ƙalubale.
Aƙalla adadin matasa nawa ne a ƙarƙashin wannan kamfani?
Aƙalla za mu kai waɗanda suke da rijista suka karɓi fom suka cika, zan iya ce miki kamar mutum 2,600.
Amma akwai 'yan taron dangi waɗanda ba su a ciki, amma duk abin da za a yi sukan zo. So akalla da zan ce miki mun kai mu 5,000 daga cikin Enugu har wajen ta baki ɗaya, har local government da ke abin nan zagaye da Enugu. Abin namu ba iya kaɗai cikin Enugu ba ne, duk local government, Enugu at large. Wannan nan kowa ya san da wannan. Muna faɗa a kafafen sa, muna koya wa matasa yadda ake amfani da kafafen sada zumunta, a daina cin mutuncin manya masu alfarma irin 'yan siyasa da sauransu haka. Sannan akwai wani shiri da ƙungiyarmu za ta fito da shi nan gaba, za ta wayar da matasa kan muhimmancin zaɓe, mallakar katin zaɓe, domin da katin zaɓe ne za ka cire shugaban yadda ya kawo mana wannan tashe-tashen hankula, taɓarɓarewar tsaro, lalacewar tattalin arziki, sace-sace, da ma shugabanninmu masu sace mana tattalin arziki su je daga su sai 'ya'yansu da jikokinsu. Duk wannan ƙungiyar tamu tana tattaɓo ko ina, ba inda ta bari gaskiya.
Mai girma ciyama, a ƙarshe, ga wanda ya kalli shirin na sha'awar mu'amalantar ka, wace hanyoyi zai bi da ta samun ka, walau ta fannin kasuwanci ko kuma harkar baza capacity?
Ko ina, kowane platform a social media muna nan. Idan ka tuntuɓe ni a Facebook zan yi maka responding, a TikTok ma zan yi maka responding, a Instagram zan yi maka responding, a Twitter, a WhatsApp. Lambobinmu suna nan a kafafen sada zumunta, ba ɓoye suke ba. Kuma muna da kyakkyawan mu'amala da mutane, duk wanda ya kira za mu ɗauka.
To, lambar waya da kuma media handle ɗinka.
To, sunan Facebook ɗina Aliyu Abdullahi Zugana, haka TikTok Gaskiya Gold, haka sai kuma Twitter, duka dai suna ɗaya ne da in kai searching kowanne za a gani insha Allah.
Lambar waya ga mai neman ƙarin.
Number waya kuma muna da nambobi kamar haka: 081 3252 9093, 081 3368 79 97, sorry, 67 67 79, sai 081 86 90 70 16. Wannan su ne lambobin da za a same mu insha Allah.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da mai girma ciyaman na kare mutunci, wato Alhaji Aliyu Abdullahi Mai Gaskiya Zugana, sannan kuma CEO na kamfanin Zugana Gold and Exchange, wanda za ku same shi akan duka media handle ɗinsa da kuma lambar waya kamar yadda kuka ji. Sannan kuma ba iya harkar gold da canjin dala suke ba, suna harkar abubuwan kare mutunci kamar glass, watch, turare, hulluna da dai duka sauran abubuwa na baza capacity. Mun gode, muna maraba da ku.
Masha Allah.